Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara ta Crypto. Muna ƙara ba mutane haƙuri kasancewar shirin da aka ji kwana 2 ba mu ɗora bidiyo ba. So wannan bidiyon za mu yi bayanin yadda ake cire Nezi token na Nezira idan ka samu, kasancewar suna da ɗan matsaloli na network. So na zaɓi ne wannan bidiyon domin in nuna mutane yadda za su yi hanya mafi sauƙi yadda za su cire Nezira ɗinsu. Sannan idan ka san baka yi KYC ba, so yana da kyau kai KYC, kai conversion in dai ka san sun baka, domin dole sai ka yi ɗan KYC ɗin nan kafin ka zo ka yi. So da farko dai za mu yi amfani da Mises ne. Idan Nezira ɗinka ba a Mises yake ba, to dole sai ka zo ka yi login a Mises. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina cikin Mises, ina cikin Nezira ɗina. Sannan kuma na mai da browser ɗita desktop view. In na taɓa nan ɗigo uku ƙasa, za ku ga in na janyo ƙasa kun ga nan da wajen desktop site, kun ga na yi ticking ɗin shi. So dole sai kun mai da browser ɗinku desktop site sannan za ku iya yi. Sannan ku yi log out, ku ƙara login. Ku yi log out, ku yi login, domin shi ne za ku samu abin da kuke so. So wannan shi ne. So yanda ake yi shi ne, wallet ɗin nan tasu, idan muka taɓa nan, muka taɓa kan account namu, za ku ga ai ga wallet da suka bayar. So wannan wallet ɗin ba sa ba da private key nata ko kuma passphrases. So kuma a nan akwai ɗan matsalar network. To za mu yi wannan bidiyon, za mu nuna yadda za ka ciro private key ɗin ka je ka sa shi a wata Web3 wallet kamar ta OKX ko MetaMask ko wata. So zaka yanda ake yi shine ka taɓa ɗigo uku ƙasa nan, nan ƙasa, sai ku janyo can ƙasa, kun ga developer tools daga ƙasa ƙasan nan. So developer tools za ku taɓa. Za ku jira ya buɗe. Kun ga ya buɗe, in kuka ɗan yi zoom in, kun ga under application muke. So in kuka dawo daga nan ƙasa, kun ga local storage. Ai kun ga akan local storage ne ka buɗe Nezira. Kun ga akwai wani ɗan arrow a gefen local storage ɗin nan, kun ga na kashe. In na taɓa arrow kuma na buɗe Nezira. To in ka taɓa kan Nezi ɗin nan, shine zai kawo ma wannan abun. Saboda ko da ya ɗan baka matsala ka gane yadda za ka yi. So daga sama ɗin nan wajen filter, kun ga yadda aka rubuta filter, so nan za ku taɓa. Sai ku rubuta private. So kuna ɗan fara rubuta zai kawo muku wannan private persist wallet ɗin nan, sai ku shiga. Ku taɓa, sai ku ɗan yi zoom out, ku je ƙasa, kun ga wasu rubutu suna ɗan wucewa nan ƙasa. So wannan rubutun in kuka ɗan yi zoom in, kun ga rubutu nan ga su nan da yawa. So amma daga can ƙasa kun ga wani waje da aka rubuta mobile web3 auth, web3 auth ɗin nan. Sai ku ɗan janyo hannun dama, kun gani wajen an rubuta wani waje copy. Sorry, kun ga copy, sai ku copy kawai. 25.4 KB, sai ku copy. So wannan kamar bayanai ne na ita waccan wallet ɗin ta Nezira kenan. Sai ku yi minimizing, sai ku je wani AI haka. Kamar bari in yi amfani da Gemini. So zan yi amfani da Gemini, zan yi pasting wannan abin da na kwafo. Yauwa, kamar programming language ne ya fassara min shi. So wannan shine abubuwan da suke ɗauke a wallet ɗin tawa, da suna, da game app, da network, da sauran abubuwa. So gashi nan. So yanzu abin da muke nema, muna neman private key ne. Muna neman private key. So kun ga bai, amma sun rubuta cewa akwai private key a cikin abin. So don haka sai kawai ku rubuta show private key. So ga private key ɗin nan an bani daga ƙasa. Gashi nan. So in dai kun yi daidai yanda na yi ɗin nan, za a ba ku private key. So sai ka kwafi private key ɗin, sai ka je wata Web3 wallet. Kamar zan je OKX. Zan taɓa wajen account ɗina na OKX. Zan taɓa add wallet ƙasa. Import wallet na biyu. Na farko seed phrase or private key. Sai na pasting wannan private key ɗin, sai na confirming. Network na saman zan bar shi EVM compatible networks, zan taɓa confirm.
So kun ga ya buɗe min wallet ɗin, ya buɗe min wallet ɗin. Already ina da Ethereum a kai. Kun ga yanzu akan ta yake, already ya selecting ɗinta, to zan yi baya. So kun ga wallet ɗin, already ina da Ethereum. Na cire MEXC ɗina akan wallet ɗin. So wannan yadda ake kenan. Idan kana da MEXC za ka gan shi, ba ma buƙatar ka yi importing ɗin shi. Dan haka baka buƙatar wani private a wannan contract address nashi. So da a ce ina da MEXC ɗin a nan, kawai za ka gan shi. So kana buƙatar Ethereum ɗan kaɗan, ko da na 0.1 dala ne in ka tura shi, amma Ethereum mainnet, ba wani network ɗin ba, ka kusa base network, sannan za ku iya cirewa. So wannan dai a taƙaice yanda ake yin importing wallet ta MEXC kenan a wata Web3 wallet, kuma daga nan sai ka cire, saboda a can ba za su baka dama ka cire ba. So daga nan sai ka tura duka wata exchange da kake so ka tura ka siyar, ko KuCoin ɗinka ko MEXC ce, ko ma dai ina ne da aka yi listing ɗin wannan MEXC ɗin, sai ka sayar da shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku yi sharing domin wasu masu amfana. Sai an jima.